Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sosai Maryam ta yi musu girki inda ta kuma sa aka gyara masu ɗakunan kwana, amma Yusuf bai da labarin hakan. Sun iso garin bayan sallar la'asar, a lokacin Maryam tana ɗakinta na sallah. A zaton Yusuf su kaɗai ne za su zo ‘'yan gidansu, sai gashi ya ga mutane masu yawa. ‘Yan manyan churches ɗinsu ne tare da mahaifin shi, wai sun zo wani taro ne a wani churches irin nasu. Duk yawan abincin nan sun cinye abinsu, sai ƙari suke nema. Nan ihu ya tashi da kiran sunan Jesus. Maryam tun daga ɗakinta na sama take jin wannan ihun nasu. Sai kalmar inna lillahi take iya maimaitawa kawai a bakinta. Yusuf wanda ya so ya kai su masauki, amma Fafur suka ce su a nan za su sauka. Sau ɗaya Maryam ta sako ƙasa gaida su, suna zaune ga kwalabe a gabansu, sai dai ba za ta iya tantance ko na meye ba. Cikin zumbulelen hijab ɗinta har ƙasa ba ka ganin komai nata sai ɗan round face ɗinta kawai. A natse take tafe, Yusuf na gaba tana bin shi a baya cikin nutsuwa. Duk kunya ta kama shi ganin irin yadda suka baje tumbi da kuma sakin jiki suna ta faman ɗura giya a cikinsu. Duk kunya da nauyi ya kama Yusuf wanda rayuwar shi duk ran shi ya ɓaci, amma bai da yadda zai yi ne kawai. Kowa sai kallon Maryam ɗin yake yi kamar za su cinye ta ɗanya. Tun daga wannan ranar Maryam bata ƙara saukowa ba, sai dai Yusuf ya sayo mata abin da za ta ci ko take buƙata. Kwanansu 10 suka bar masu gida, inda kafin su wuce baban Yusuf yake cewa shi ya fi son Yusuf ya auro 'yar yarensu. Tafiyarsu ba ƙaramin daɗi ya yi wa Yusuf ba, wanda ya dinga ji tamkar ya yi kuka saboda an sha mai giya a gida. Masu gyaran gida ya turo suka yi wa gidan nashi ƙwal, komai sai da aka wanke. Ya fara zuwa ofis bayan dawowarsa a can Kebi ya sami Yusuf yana ba shi labarin yadda Jibrin ya auri Sadiya. A cewar Kebi, wai har da mahaifin shi ya ce kada ya yi wannan auren, amma Jibrin ɗin ya dage a kan sai ya yi. Kuma yanzu gashi sai sukar Yusuf da Maryam yake yi duk inda ya zauna. Yusuf ya so ya ɓata ran shi akan yadda Jibrin ɗin ya mai, sai dai ya ga cewar babu abin da ya gwada mai a rayuwa yanzu. Bai wa Maryam zancen ba sai bayan kwana 2, a lokacin yana aiki a cikin kwamfutar shi. Maryam tana zaune a ƙasa ta sa fruit a plate sai sha take yi, idan ta sha ta ɓare ta sa wa Yusuf a baki. Yana yi yana aikin shi. Maryam, Yusuf ya kira ta ba tare da ya ɗago kanshi daga aikin da yake yi ba. Me kika sani akan rabuwar Jibrin da Safiya? Tambayar ya bata mamaki sosai a lokacin don bata zaci zai ƙara maganar ba. Uncle, gaskiya ni abin da Safiya ta faɗa min ba wai na yarda ba ne. Faɗa min me ta faɗa miki, Maryam. Bata ɓoye mijin nata komai ba a zancen da Safiya ta faɗa mata. Hmm kawai ya ce. Bayan da ya fahimci Maryam ta gama zancenta. Maganar ta sa Yusuf kasa aikin da ke a gaban shi. Ya ɗan ɗago daga duƙen da yake. Hannayen shi ya haɗa guri guda ya ɗan fitar da iska ta tsakiyar su. Da safe idan Yusuf ya fita gurin aiki, sai shida yake dawowa gida, wata rana yakan dawo da wuri kuma. Yau ma sun rabu lafiya tsakaninsu, Yusuf ya tafi ya bar Maryam tana ɗaga mai hannu. Ta koma ciki, ba a ɗauki wani lokaci ba barci ya kwashe ta. Kamar an ce ta buɗe idonta sai wata budurwa ta gani a ɗakin. Tana sanye da ɗan guntun siket daidai cinyarta, sai rigar jikinta baƙi mai kama da shimi. Tashi Maryam ta yi daga kwancen da take cikin mamaki. Dan budurwar ta gaban miro, a gaban miro take tana shafa jambaki a bakinta. Cikin Hausa mai sirki da yare ta ce, "Kin tashi matar yayanmu?" Murmushi Maryam ta sakar mata. "Na shigo kina barci shine na ce bari in ƙyale ki. Har na yi wanka baki farka ba sai yanzu, dama zan fita ne. Akwai saurayin da zai zo min." Zaune Maryam ta kai inda ta sako kafafunta a ƙasa cikin mamaki. Amma ga yadda ta ga budurwar na murmushi sai ta ɗan saki ranta ita ma. "Yanzu dai mu gaisa, sunana Ruth, ni ƙanwar mijinki ce, da fatan ya baki labarina." Ta ƙarashe zancen da son jin amsar da Maryam za ta bayar. Cikin murmushi Maryam ta ce, "Ke ce Ruth ashe ko? Yaushe ko yaushe ai yana zance a kanki kuwa." Ruth ta ji daɗin hakan don sai da ta ɗan yi murmushi mai bayyana haƙora. Maryam ta ce, "Bari in kawo miki abinci ko kafin ki fita." Cikin ɗaga hannunta ta ce da sauri, "No, no, ki bar shi kawai. Sai na dawo, idan brother ya dawo sai ki faɗa mashi please." Daga haka ta Daga haka ta fita kusan a tsirara take. Maryam ta sauke ajiyar zuciya bayan fitarta. Hamdala ta ga Ubangiji da ya yi ta musulma. Abin da Maryam ta lura da shi shine Yusuf na ji da sister shi Ruth sosai. Don haka ta ɗauki alwashin kyautatawa Ruth ɗin ita ma. Duk yadda yake son kasancewa da Maryam ɗin kamar da yanzu bai samun hakan. Tun yana daurewa har ya kai yau bayan ya dawo kanta ne komai ya kammala. Bayan ya shawo kanta ne komai ya kammala. Sai kawai ya ga har barci ya kwashe ta, ko yanzu sam ba ta son ba shi haɗin kai. Kamar farko, saman dining table suke, kowa na ƙoƙarin karyawa, amma banda Maryam wacce ta sa ruwan tea ɗin ta gaba tana kallo. Yusuf ne da kanshi ya matsa mata har ta ɗan sha rabi. Abu guda ke damun Maryam yanzu kamar yadda su Ruth da Grandma ke damun su da waƙa tun da asuba ku. Ko tana son yin addu'o'i ba sa bari saboda ihu da kuma surutansu. Yau ma kamar kullum bata samu barcin dare ba. Bata samu barcin dare da daɗi ba, ta kai wani lokaci a kwance saboda masu waƙar church da ke tashi cikin dare su yi ta yi. Wanka Maryam ta fito tana zaune gaban mirror, Yusuf ya shigo ɗakin yana ƙoƙarin ɗaura clip a hannun rigar shi. Tun daga nesa ta ce mai, "Ina kwana, uncle? Ya kike, beauty? Na shigo na same ki kina ta barci ai." Murmushi Maryam ta ce, "Yanzu sai da safe nake ɗan samun barci. Dan hayaniyar nan na dare baya bari in yi barci." Bai yi magana ba sai ido da ya ɗan tsira mata, tausayi ta bashi a cikin ranshi dan ya san cewa dama haƙuri take yi kawai. Dan irin yadda suke yi da wata ce ya san da yanzu an kwashi ‘yan kallo. Dan abun nasu har da gayya a ciki. Sallama ya yi mata ya ce zai ɗan shiga gari don ba aiki a ranar. Bayan fitar shi ta ɗan sha fruit don shi abinci da ta ɗan sha fruit saboda ita bata damu da abinci ba. Sai da ta ga ta ɗan ƙara kwantawa don ji ta yi still barcin bai ishe ta ba. Anti ce ta faɗo mata a rai don shi baba ya ce ya yafe mata ta daina kiran shi. Idan ya so shi da kanshi zai wa mijinta magana a bata waya. Anti ta ɗauki wayar cikin wani murya wadda Maryam ɗin ba wai ta santa da shi ba ne. Gaisawa suka yi sama-sama ba tare da ta sakar wa Maryam ɗin ba. Sai Maryam ɗin ce ke cewa a bata Aslam su gaisa. Bayan sun gama wayar ne sai tunanin yadda yanzu yarta ke mata ya dame ta. Daga gurin ta koma barci abinta har aka yi sallar azahar Maryam bata farka ba. Yusuf ya dawo daga masallaci ya ganta a kwance, shi da kanshi ya tada ita. Ido ya tsira mata kamar mai son ya gane wani abu a cikinta. Maryam ya kira sunanta inda Maryam ɗin ta amsa mai a hankali. Yusuf ya ce, "Wai me ke samun ki ne haka? Na ga duk yanzu ya koma wata iri, jiki babu ƙwari. Sai barci all the time. Me yasa haka ne wai?" Maryam ta ɗan langaɓe kanta ta ce, "Ni ma ban sani ba uncle, haka kawai nake jin ba daɗi ko da yaushe." "Gaskiya an jima zan kai ki ga likita dan ya duba miki ko baki da lafiya ne." Tana ƙoƙarin miƙewa zaune ne ta ce, "To ai ni lafiya ta ƙalau uncle. Gaskiya ban yarda ba." In ji uncle ya ce wa Maryam ɗin, "Dole ne a duba min ke don duk kwanan nan an hana min samun wani ni'imar da aka saba bani. Dan yanzu kusan maneji kawai nake yi. Ban samu." Kunya ya kama Maryam ɗin wacce ta ɓoye fuskarta cikin filin fulan da ke kusa da ita. Kwana biyu Maryam ta ƙi yarda su je gurin likita. Ta dage wai ita lafiyar ta ƙalau, gajiyar tafiyar jirgi ne ke tambayar ta. Shi ko Yusuf ya kasa barinta ta huta, kullum sai ƙoƙarin shawo kanta yake, hakan ya sa jikinta ya weak sosai har sai da ta kai kwance. Ba shiri dole suka tafi asibiti don a duba ta saboda yadda take jin jikinta. Awon farko likita ya gane cewa ciki ne a jikin Maryam na wata 3. Gashi kuma saboda rashin samun hutu har cikin shi ma yana son samun problem. Yusuf tun a gaban doctor ya rungume Maryam cikin hamdala ga Ubangijin shi. Mutum na farko da Yusuf ɗin ya fara kira ita ce Aunty DJ. Ta nuna wa Yusuf ɗin farin cikinta sosai a fili, amma sai dai abin da ya kula da shi bata tambayi lafiyar Maryam ɗin ba, amma kuma sai bai ɗauki zancen da muhimmanci ba. Ita kuwa Maryam Safiya ce ta kira ta shaida mata duk yadda suke da likita da bed rest ɗin da aka bata. A nan Safiya ta yi wa Maryam alƙawarin zuwa ta duba ta saboda sanin irin mutanen da Maryam ɗin ke zaune da su. Mahaifiyar Safiya ba ta da matsala in dai har al'amari na Maryam ne. Ai kuwa washe gari Safiya ta fara shirin tafiya Abuja, inda ta yi wa Maryam ɗin tsarabar kayan miyan Hausawa na gargajiya. Motar farko ta biyo zuwa Abuja ɗin inda suka iso misalin ƙarfe 2 rana. Maryam ta ji daɗin wannan ziyarar da aminiyarta ta kawo mata.
Ita kuwa Safiya sai kallon mamaki take wa ƙawarta, ga kuma irin daular da Allah ya bata. Gaskiya Allah misƙala zarratin ne ga bayan shi, kamar ba Maryam wacce ke ta aikin wahala a gidan 'yar uwarta ba. Gashi duk wahalar da ta sha dan Allah ya gashi duk wahalar da ta sha Allah ya ba Maryam ɗin gurin zama mai kyau. Gashi kuma anti ta fara kushewa. Yusuf ya dawo daga gurin aiki ya samu Maryam tare da abokiyarta suna hirar su gwanin sha'awa. Nan ya zauna tare da su ya gaisa da Safiya duk inda yake tambayar labarin mutanen Kwantagora. Ya so ya tambaye ta zancen Jibrin amma sai ya fasa saboda ko shi baya son ya tuna da maganar. Maryam daga inda take kwance suka haɗa ido da Yusuf, ya mata wani irin kashe ido wanda ita kaɗai ce ta san ma'anar wannan kashe idon. Kafaɗarta ta ɗaga mai alamar a'a, ya ƙara ɗan langabe kai. Maryam ta yi mai da nuni da Safiya wacce ta ba da baya tana kallon TV. Ya juya ya fara tafiya jiki ba ƙwari, ya ɗan juyo yana cewa ai na manta, gobe za mu yi baƙi daga Niger State. Tun lokacin da Yusuf ya buga mata waya akan zancen cikin Maryam sai ta shiga tunani. Shin maganar da Umma da ya suka faɗa mata akan Maryam gaskiya ne kuwa? To in ma har gaskiya ne, ai shi Yusuf mai yi mata da har za ta haɗa da shi a cikin maganar. Ita kanta Maryam ɗin har yau bata ga wani alamar daga gare ta ba. Dan dai duk yadda take nuna mata cewa ta gane me suke yi. Bayana ta kusan kullum bugo mata waya ba ta gaishe ta. Uwale ce ta ƙara kwaɗa Salama Anti Dijen zaune a falo, firgigit Dije ta yi ajiyar zuciya. Ta dawo da ganin aminiyarta Uwale. Wai ni wane irin tunani ke yi haka Dije? Uwale ce ke tambayar da cikin mamaki don son jin ansa. Numfashi ta sauke da nauyi cikin da nuna damuwa a fuskarta. Ta ce ke dai Uwale bari kawai, wallahi wani magana ne ke damuna. Subhanallah, in ji Uwale. In ce dai maganar da sauƙi dai ko? Ke ba wani magana ba ne sai maganar Maryam. Me ya samu Maryam ɗin? Cikin tashin hankali Uwale ke tambaya. Bari ke dai Uwale, wai ashe Maryam da ƙawarta Safiya ni suka je yi wa asiri kwanaki har ta yi kwanan ciwo ɗin nan? Ke Dije. Cikin zaro idanu Uwale ta ce haka nan. Yanzu wani mara tsoron Allah ne ke son haɗa ki? Yanzu wani mara tsoron Allah ne ke son haɗa ki da ‘'yar uwarki? Yarinyar da ba ta fita ko ina ko yaushe tana gida abinta. Ni ma dai shi na gani Uwale. Ba yau ba tun da Maryam ɗin ta yi aure da kwana 2 na ji maganan wallahi. Uwale, Umma mahaifiyata ita ce ta zo ta same ni tare da yashi, wai Maryam da ƙawarta Safiya sun je gidan wani malami wai ai musu aiki a kaina. Ita Maryam ɗin ta samu miji wanda ya fi ni. Ita kuma Safiya wai baban yaran nan take so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dije, ina iliminki da tunaninki suka tafi? Da har kika yarda da wannan zancen da bai da kai bai da gindi. Wannan ma ai zancen shirme ne, ko da a ce Maryam ba 'yar uwarki bace ta jini. Ai zaman da kuka yi ya wuce irin wannan cutar. Amma gaskiya Dije, baki tunani ba, yadda yarinya ta ɗauke ki tamkar mahaifiyarta. Anti Dije ta faɗi cikin wani irin murya ta ce Uwale, tunanin da nake yi kenan. Idan haka ne Maryam tana min hassada, ai da ba za ta ci gaba da maida ni tamkar mahaifiyarta ba. Ki duba fa ta kayan lefen da wai miji ya ɗau mata daga waje da suka fita sai da ta ce a kawo min in yi duk yadda ya dace. Sosai Uwale ta ƙara fahimtar da Dijan akan cewar Umma tana so ne kawai ta raba su da Maryam ɗin. Uwale ta yi mata tuni akan sunan da za ta raka ta gobe a inda za ta raka ta gobe. Bayan fitar Uwale ne ba da wani daɗewa ba Umma ta shigo gidan. Bayan sun gaisa ne Anti Dije tana mamakin yadda yanzu Umma ke yawan zuwa gidanta. Cikin zaninta ta fito da wani baƙin leda tana ƙoƙarin buɗewa tana leƙen hanya. Zuciyar Anti Dije ya sa mata tsoro sosai akan mahaifiyar tata. Wannan ɗan kwalbar ruwan ciki ake so ya taɓa jikin Maryam ɗin. Wannan garin kuma hayaƙi za ki yi ki dinga kiran sunan Maryam da mijinta. Kina cewa su rabu har abada. Gaban Anti ya ba da dam. Maganar Uwale ne ya faɗo mata a rai da ta ce idan Maryam ba ta da alhakinta duk sharrin da ta yi wa yarinyar zai iya dawowa a kanta. Cikin rawar murya Anti Dije ta ce Umma in raba su fa kika ce. Umma ta ce to sai me dan kin raba su Dije? Yanzu ke in ba rashin wayanki ba har a ce diyar kishiya ta wacce bata kai ki diri ba balle ma A ina wai ta fi ki sa'a? Ina ma za ta fi ki sa'ar ɗaki? Inna lillahi Umma, Maryam fa tamkar ɗiyarki take, dan me za mu yi mata haka? Da kuwa ta wa ɗiyar ta ce wai ke yaushe za ki yi wayo ne DJ? Tun farko san ban so a ce kin ɗauki wannan yarinyar ta zauna a gurin ki ba. Gashi yanzu sanadin zamanta gidan ya sa har wannan yaron ya ganta ya aura. Da yake ubanku munafiki ne shine dan ya ga gurin ci ya ɗauki 'yar shi ya bayar. Anti ta ji wani iri a cikin ranta yadda mahaifiyarta da kanta ke wa mahaifinta wannan mummunar fahimta. Sannan Umma ɗin ta ƙara da cewa ki tabbatar da cewa kin yi duk yadda malam ya ce. To Umma, in ji Anti Dije ta ɗan ja ledar kayan zuwa gefen kujera. Umma ta miƙe tsaye tana gyara ɗaurin zanin da ta ce tashi ki duba idan kuna da shinkafa ki dafo ki ɗebo min. Dare Anti ta miƙe tsaye zuwa samo ledar da za ta zuba masu. Bayan tafiyar Umma, Anti Dije ta zube a gurin cikin tashin hankali da nadama. Maryam ta gama gyaran jikinta ta ɗan juya gurin da Safiya take tsaye tana gyaran gadon da suka kwanta. Tun masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.